الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته
Ya je ya yi wanka, in ya dawo zai zo a ɗan gabatar da shi don gudun kada ya je wani wuri kuma ya sake musulunta.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sai a bashi mun zo ƙarshen karatu tun ya karɓi kalmar shahada.
Babu da ya yi.
المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin nasara 'yan mishan, yau muna 28 ga watan uku, shekara ta 2029, ba da takwas ba. Na'am, yau muna 29 ga watan uku, shekara ta 2023. Ku yi haƙuri, ba na karɓar salari ne. Gudunmuwar marayu, bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Akwai Muhammad Lawal Rufa'i. Muhammad Lawal Rufa'i ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai wa dukiyarsa albarka, kai wa rayuwarsa albarka. Akwai Adanan Ismail Dikko, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 40,000. Adanan, Allah kai masa albarka, kai wa iyayensa albarka, kai wa rayuwarsa albarka. Usman Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka Usman Muhammad da alkhairi, Allah ka ƙara buɗa masa ƙofofin arzikinka.
Akwai Abdulrahman Adamu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Akwai Abdullahi Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Ya Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Da shi da sauran da mu duka, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Sai Arzika Muhammad. Arzika Muhammad ya ce shi ma ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Allah ka saka wa Arzika da alkhairi, kai masa albarka. Abdullahi Sa'adu ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya rayuwarsa albarka. Akwai Muktar Khalil ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦25,000. Allah ka saka masa da alkhairi, hanyar da ya bi ya samu Allah ka ƙara buɗa mashi. Akwai Balarabe Faisal. Balarabe Faisal ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦25,000. Allah ya saka masa da alkhairi, ya dukiyarsa albarka. Akwai Adamu Ajitek. Adamu Ajitek ya aiko marayu kuɗi ₦50,000. Allah ya saka wa Adamu Ajitek da alkhairi, ya masa dukiyarsa albarka. Sai Anas Ahmad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦500. Allah ka saka wa Anas da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Sai Sani Kabir ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ya dukiyarsa albarka, ya rayuwarsa albarka. Sai Salamatu Sa'id Muhammad ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Ita ma Allah ya saka mata da alheri, Allah ya wa Salamatu albarka. In ba ta da miji ya bata na ƙwarai, in tana da shi Allah ya zauna da su lafiya. Akwai Sale Yakubu Kawu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, ya wa rayuwarsa albarka. Jingi Umar ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Jingi Umar, Allah ka saka masa da alkhairi. Idan iyayensa na raye Allah ka musu albarka, in su riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai Muhammad Suleiman Yaya ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarsa da arzikinsa albarka. Daga nan sai Muhammad Zara. Muhammad Zara ya zara kuɗi ₦100,000 ya ba marayu. Allah ka yi Muhammad Zara albarka, Allah ka saka masa da alkhairi. Daga nan akwai Digital Service Limited. Wannan kamfani ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ta ₦15,000. Allah ya ƙara bunƙasa jarinsu, Allah ya ƙara yi wa kamfanin albarka. To bayan nan akwai Hassan Yusuf. Hassan Yusuf ya ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Allah ya saka wa Hassan Yusuf da alkhairi, Allah ya yi wa dukiyarsa albarka. Sannan akwai wasu bayan Allah da suka ba da 5,000 5,000, suka haɗawa su 31, sun ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦155,000, su 31. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Sai wasu bayan Allah masu taro da sisi sun ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦59,000. Allah duk ka san su, Allah duka kwashe suka zuba aljanna. Daga nan a nan masallaci an samu gudunmuwar ₦10,250. Duk wanda ya ba da wannan gudunmuwa, da mai taro da mai sisi, Allah ya sa aljanna ta zama ko ranar tashin alkiyama. Gudunmuwa da aka tara wa marayu ₦770,250. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Yadda ake shan wahala a samu, ana da bukatu ba babu ba, amma a rintsa ido a ba Allah, a tausaya wa maraya. Allah ka tausaya mana, ka sauka mana da albarka, ka sauka mana da zaman lafiya, ka farfado tattalin arzikinmu. Shugabanninmu Allah ka musu jagoranci yadda ba za su yi mana tukin tsaye su mana tukin kasada ba, yadda za su jagoranci wannan ƙasa su fidda ita daga halin da take ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Allah rama, a ina muka kwana? Akawun na marayu, in ji shugaban kwamitin marayu. Akawun ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine bankin Jaiz Bank. Allah ya ba da ikon tallafawa da taimakawa. Ana rama, ina muka kwana?
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Je mu yi bayanin abubuwan da suka fara faruwa a wannan shekara ta biyu bayan hijira, musamman abubuwan da suka faru a cikin watan Jimadal Ula zuwa Jimadal Akira na gazwatu Zul Ushaira, da abin da ya faru a Nakla a cikin watan Rajab na iri na su Ibn al-Hadrami da sahabbai Ƙarƙashin Abdullahi ibn Jahash, da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka je suka tare. Amma ba a ba su daman su yi yaƙi a cikin watan Rajab ba, dan yana cikin ashhurul hurum. Suka yi ijtihadi, suka yi wannan yaƙi da abin da ya biyo baya. To yanzu wannan iri da ya wuce na Zul Ushaira ya je Sham, ya sayo kaya, ya ɗauko dukiya mai yawa. Zai taso ya dawo ina? Zai dawo zuwa Makka. Duk wani babban arziki cikin kafiran Makka, wani babban mai arziki, kusan babu wanda babu jarinsa a hannun wannan iri. Saboda haka dukiya ce mai yawa aka tara. Manyan masu kuɗin Makka, waɗanda kuma su suka zalunci musulmai, suka cuci musulmai, suka ƙwace dukiyar musulmai. Sai Allah ya ba musulmai dama su je su tare wannan irin su ƙwace dukiyar. An yi zalunci ko an yi adalci? Adalci aka yi. Idan akwai azalumi ne, wane ne azalumi? Albadi azlam, wanda ya fara shine babban azalumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai muhajirun da ansar, ya ce to ga dama ta samu, irin nan da ya wuce yanzu ya taso yana dawowa, na samu wannan labari, kuma Ubangiji ya ba mu dama, bai ce mana dole sai mun je ba, amma in muna da buƙata ya ba mu dama mu je mu karɓe dukiyar, mu zo mu ma mu gina tattalin arzikin musulunci. Me kuka gani? To za a je a samo dukiya, wa zai ce kar a je? Nan take duka aka ba da goyon baya, da muhajirun da ansar duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba mu tilasta kowa ba, wanda ya volunteering ya ba da kansa to sai a shirya a fita. Nan take aka samu gungu na sahabbai da muhajirun da ansar suka ba da kansu, da matasa da dattawa duka a cikin tawagar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko wannan tawaga ya fito da ita daga cikin garin Madina. Malamai sun yi saɓani akan adadin mutanen da manzon Allah ya fita da su yaƙin Badar. Wasu malamai suka ce 313, wasu malamai suka ce 314, wasu malamai suka ce a 317. Me yasa aka samu wannan sabanin? Abin da yasa aka samu wannan saɓani shine 'yan kabilar Aus da suka fito da ke cikin rundunar, su an san yawansu su 61 ne, su 61. 'Yan kabilar Khazraj, dama mutanen Madina Ansar manyan kabilu ne guda biyu, akwai kabilar Aus, akwai kabilar mai Khazraj. To 'yan kabilar Khazraj a cikin Ansar su ma an san adadinsu, su 170 ne. 170 idan ka hada da 61 muna da nawa? Muna da 231. Su wannan babu saɓani a kai shi. Idan aka samu saɓani shine muhajirun da suke cikin tawagar. Su muhajirun an samu saɓani, wasu suka ce mutum 82 ne, wasu suka ce a mutum 83 ne, wasu suka ce a mutum 86 ne. Idan ka ɗauka mutum 82 ne, 82 in ka hada da 231 zai baka 313. To yadda aka ce sahabban da annabi da su 300 da nawa? 13. Idan ka ɗauke su su 83 ne, idan ka hada da wancan adadi sai ya baka nawa? 314. Idan kuma su 86 ne, idan ka hada da wancan adadi sai ya baka nawa? Sai ya baka 317. To wannan ne dalilin da yasa aka yi saɓani akan wato wannan adadin da manzon Allah ya fita da su. To zai ga wannan adadin mafi karanci 313, mafi yawa 317. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya appointing din wani sahabi da ake cewa Abdullahi ibn Ummi Maktum. Ya ce to kai kuma na naɗa ka, kai ne zaka zama command, kai ne zaka zama wato kantoma A garin Madina, shugaban riƙon ƙwarya, har sanda za mu je yaƙi mu je mu dawo. Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne, amma yana da ilimi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi me ya riƙe gwamnati riƙon ƙwarya kamin ya je ya dawo, shi zai acting. Bayan manzo Allah ya yi wannan, sannan ya ɗebo wannan runduna ya taho da ita, ya kamo babbar hanya mai zuwa Makka. Sai da ya zo wani wuri da ake cewa Rauha. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje zango. Da ya aje zango, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi abubuwa guda biyu a wurin. Abu na farko, sai ya tada wani sahabi da ake cewa Lubabatu ibn al-Munzir. Ya ce, "Lubabatu ibn al-Munzir, ka kama hanya ka koma Madina. Shi Abdullahi ibn Ummi Maktum ya ci gaba da zama liman da zai ba al'umma sallah, amma wanda zai yi acting ya lura da abin da ya shafi harkokin shugabanci, to kai Lubabatu ibn al-Munzir, kai zaka karɓi wannan." Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya sake turo da sabon mai saran bankan toma na da kuma ya ci gaba da riƙe harkar limanci. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, to a lokacin ne yayi tsarin fasalin rundunarsa, ya tsara yadda rundunar za ta kasance. Bari ka ji ƙwarewa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku gane addinin musulunci ƙwararren addini ne. Annabin an je wajen yaƙi sai kaga babu komanda general da ya iya strategy na yaƙi kamar shi. In an je kasuwa sai ka samu babu ƙwararren ɗan kasuwa kamar shi. Idan an zo masallaci sai ka samu babu ƙwararren liman kamar shi. Idan aka je kotu sai ka samu babu ƙwararren alƙali kamar shi. In an dawo wajen amarya sai ka samu babu ƙwararren da ya iya soyayya kamar shi. Sai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi, sai ya sa wa rundunar komanda wanda zai jagorance ta, ba wanda zai shugabance ta gaba ɗaya ba, wanda shine a gaba zai ja rundunar gaba ɗaya shi za ta bi. Sai ɗauko wani sahabi da ake cewa Mus'ab ibn Umair. Malamai na masa kirari, malaman tarihi, da awwalu sufara'il Islam, the first Islamic ambassador. Shine sahabi kwara ɗaya tallin tal da manzon Allah ya fara turo shi daga Makka ya zama ambasadan sa a Madina, ya fara da'awa da shirye-shirye kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. A shekara ɗaya sai da ya zama babu gidan da bai shigar da addinin musulunci ba. Duk gidajen Madina ba gidan da bai kama wani ba. In bai musuluntar da uban ba, to uwar gida ta musulunta. In bai kama uwar gida ba, to ya musuluntar da amarya. In bai musuluntar da amarya ba, to babban yaron gidan ya musulunta. In bai musulunta ba, ya kama ɗan auta. Sai dai ka samu a gidan akwai wanda ya kama ya sa wa musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi matashi ne, manzon Allah ya ce, "To kai zaka jagoranci rundunar daga gaba." Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam danka masa tuta wacce zai riƙe ya daga. Duk wanda ya ga wannan tuta, inda ta nufa to nan za a rinka nufa. Ita wannan tuta fara tuta ce, tuta ce fara, sai danka mashi. Bayan yayi wannan, sai ya zo daga nan baya abin da ake cewa as-saqa, wanda shi kuma shi zai tabbatar ba a bar wani soja a baya ba. Duk wanda yake cikin rundunar, ko wani rauni ya same shi, ko larura ta samu wani ya makale, to shi wannan shi zai tabbatar da babu wanda aka bari a baya, an tattaro da su, kowa an kare din shi on board. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai kawo wani sahabi da ake cewa Qais ibn Abi Sa'sa'a. Qais ibn Abi Sa'sa'a wani matashin jarumin sahabi ne, dan kunar bakin wake, waɗanda in manzon Allah ya ba da umarni an gama, ko ayi ko kafar katako. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shi shine zai kula da baya. Mun ce rundunar ta haɗa mutane guda biyu ne, akwai muhajirun, akwai ansar, ko? To su muhajirun sai Annabi ya naɗa musu wani komanda nasu wanda shi ya san kowa a cikinsu, ya san larurar kowa a cikinsu, in an samu matsala zai sanya za a warware ta. Saboda haka sai ya ɗauko mutumin Madina, sai ya ɗauko Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, sai ya ce masa, "To kuma kai ne komanda na muhajirun, Sai manzon Allah ya kawo tuta ya bashi, amma shi tashi tutar ba baka bace, domin magana kunar bakin wake ce, ba fara bace, shi bakar tuta aka bashi. Su kuma Ansar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko wani sahabi mutumin Madina wanda ya san kowa a cikin Ansar, shine Sa'ad ibn Mu'az. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kuma kai ne komandan me? Kai ne komandan Ansar. Shi ma sai manzon Allah ya ɗauko tuta ya bashi, shi ma tutar shi baka ce irin ta Sayyidina Aliyu. To a wannan runduna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko, mutum biyu ne tal suke da doki. Mutane nawa? Mutum kwara biyu suke da doki. Kuma an san muhimmancin doki a wajen aiki, balle a fagen daga. Wasu mutane ne guda biyu, ɗaya shine Zubairu ibn Awwam, ɗaya shine Al-Miqdad ibn al-Aswad. Wayannan sahabbai guda biyu su kadai suke da doki. Sai manzo Allah ya ce, to kai Zubairu ibn Awwam, kai da kake da doki, kai zaka lura mana da fiffiken runduna ta gefen dama. Saboda haka a gefen damar rundunar gaba ɗaya nan kake, kai kana da doki, zaka rinka sintiri, ka yi gaba ka tabbatar da me ke faruwa, ka dawo sai ka dangana da baya inda Qais ibn Abi Sa'sa'a yake, ka tabbatar da me ke faruwa, sannan ka sake zariya, ka sake komawa, sai ka dangana da Mus'ab ibn Umair, ka tabbatar da me ke faruwa, ka tare mana wannan gefen. Kai ko Miqdad ibn al-Aswad, kai kuma ka tare mana gefen hagu, kai ma ka rinka yin sintiri, sai ka dangana da gaba, kana wo sintiri kana danganawa daga baya. Shi ko manzon Allah shine commander general na rundunar gaba ɗayanta. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara rundunar kenan a wannan wuri da ake cewa Rauha. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan, to daga nan ne manzon Allah ya ce runduna ta motsa, a kama hanya tafi. To yanzu runduna ta kamo hanya, ta wo nisa, an kusa a kai inda ya kamata a yi jiran dako. An zo wani wuri da ake cewa Safara. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aje zango a wurin. To a wurin aka aje zango. Da aka aje zango, sai manzon Allah ya ce a nan ya kamata mu samu ƴan neman labari, istikhbarat, ƴan leƙen asiri, waɗanda za su bazama su shiga sahara da duwatsu da kwaruruwa har sai sun gano mana inda wannan rundunar, wato wannan iri na Abu Sufyan yake, ta ina ya taso kuma ta ina ya nufa. To nan sai an samu ƙwararre wanda ya san sahara, wanda duk lungun sahara ya san shi, duk wani tudu da gangare da kwazazzabo na wannan saharar ya santa, duk inda wani dutse da za a yi makalewa a bayan shi yake ya san shi, duk wata hanya da mai faɗi da barauniyar hanya da shortcut duka ya kamata ya zama ya san su. To sai an samo wato ƙwararre da yake da ilimi akan wannan. Wannan yasa Annabi Muhammad sai ya zamo mutane guda biyu, su ba daren da jemage bai gani ba, ba lungu sahara da ba san shi ba. Wasu mutane ne wayannan guda biyu, wato akwai wanda ake cewa Basbas ibnu Amr al-Juhani, Basbas ibnu Amr al-Juhani, da wani sahabi da ake cewa Adiyu ibnu Abi Zagaba. Wayannan sahabbai guda biyu masanan hanyar sahara ne. Manzon Allah ya ce to ga assignment da aka dora muku. Wani abin da zai baku tausayi, rundunar gaba ɗaya raƙuma guda 70 suke da shi, shine abin hawan da za a hau. Mutane wajen 310 wani abu, raƙumi guda 70, zai yi kowa ya samu raƙumin da zai hau? Ba zai yi ba. Saboda haka duk mutane guda biyu raƙumi ɗaya ake ba su. Abin ya gaza, aka koma mutum uku a ba su raƙumi ɗaya. Idan aka ba ku raƙumi ɗaya, ba dukan ku uku za ku hau raƙumin ba, ba zai yi ba a cikin sahara. A za ku yi timetable ne tunda kuna share raƙumin. Idan wannan ya hau, aka yi tafiya kamar kilomita 3 a sahara, to sai ya sauka, sai ɗaya ya hau. Idan aka yi tafiya ƙasa, aka yi tafiyar kamar kilomita 3, shi ma sai ya sauko ya ci gaba da tafiyar ƙafa, sai ɗaya ya hau. Sai ka ci kamar kilomita 6 da ƙafa kamin ka samu daman ka hau raƙumi ka tafiyar kilomita nawa? Kilomita guda 3. Saboda adalci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai ce to tunda ni babba ne a bar raƙumi guda ɗaya ba, wallahi bai ce ai haka ba. Da aka zo mutum biyu su yi shiyar raƙumi, nan ma bai sa kanshi ba.
A ina kake ya Rasulullah? Ya ce a samu mutum biyu, mu uku mu share raƙumi guda ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum uku ya share raƙumi, da shi karan kansa, da Sayyidina Aliyu, da wani sahabi da ake cewa Marsad ibn Abi Marsad. Su ukun nan sun yi share raƙumi guda ɗaya. Idan annabi ya hau aka yi tafiya kamar ta kilomita 3, sai ya sauka ya ci gaba da tafiya da kafa, Sayyidina Aliyu ya hau. In aka ƙara cin kamar kilomita 3, Sayyidina Aliyu ya sauko, annabi da ya ci gaba da tafiya da kafa, Marsad ibn Abi Marsad al-Ghanawi shi kuma ya sake hawa. Da haka aka yi wannan tafiyar gaba ɗayanta. To amma da aka sauka a Safara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su wayannan ƴan leƙen asiri a ba su raƙuman da za su yi wannan assignment da shi. Saboda haka su biyu aka ba su raƙuma, suka yi shiga, suka lulluɓe fuskar su, suka yi rauni irin na buzaye, suka naɗa fuskar su, idanu kawai kake gani. Suka hau kan raƙuma, suka rataye takobi, suka bazama. An tafi neman inda rundunar Abu Sufyan take. To shi kuma Abu Sufyan da ya jagoranto wannan iri na fatake, dama ƙwararren madugu ne, ƙwararren farke ne, wato ya san hanya, ya san da barbaru na zilliya wa 'yan ta'adda da 'yan fashi akan hanya, abu ne da ya riga ya saba da shi, ya ƙware duka ta inda za a bi babu inda bai sani ba. Sannan saboda abin da ya faru na irin Ibn al-Hadrami ya sa ya san ana iya tare wannan irin nashi. Saboda haka ya haɗau matakin taka tsantsan, ya taho da kafa kafa, duk inda ya tura kaɗan sai ya tsaya, ya tura 'yan leƙen asiri da 'yan neman labari, an tabbatar da hanya kiliya, sannan ya ƙara turawa gaba. Haka yake yi har ya iso wani wuri, ya samu wasu fatake da suka fito daga Madina. Ya tambaye su ina labarin Muhammadu, suka ce ai sun ji labarin ya ɗebo runduna ya fito zai tare wani ayari da ya siyo kaya daga Sham zai tafi zuwa Makka. Abu Sufyan ce to na san za a yi haka. Wai an ce wa mai sallar dare an gafarta maka, ya ce dama na san za a yi haka. Abu Sufyan me yayi? Nan take sai rubuta wasiƙa zuwa ga mutanen Makka, ya tada ɗan aika. Abu na farko shine reporting wa mutanen Makka su san abin da ke faruwa, kamin shi kuma ya san matakin da zai ɗauka na zilliya, amma da su san halin da dukiyarsu take ciki. Saboda haka sai ya samu wani ƙwararren mahayin doki, wanda in ya sunkuci doki zai iya yini ya kwana ya yini bai ci.
Wato Muhammadu ya ɗauka wannan iri shi ma irin na Ibn al-Hadrami ne, wato ya tsaga ya ga da jini. To dama mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Suna neman ya za su je su kashe Annabi su murƙushe sahabbai, duniya za ta ce sun yi zalunci. Sun nemi dalili sun rasa. Yanzu dalili ya samu ko bai samu ba? Yanzu dalili ya samu. Nan take aka ce a haɗa runduna ta emergency. Kamin ka ankara an haɗa runduna wacce a tarihin Makka an daɗe ba ga runduna irin ta ba. Duk wani babban kafiri da ke cikin garin Makka yana cikin rundunar. Duk manyan arna da ka sani a Makka, guda ɗaya ne kawai bai je ba. Wane ne wanda bai je ba? Shine Abu Lahabi. Me yasa bai je ba? Akwai wanda yake bi bashi, ya ce zaɓi ɗayan biyu, ko ka biya ni kuɗi na ko in yahe maka, amma ka je ka wakilce ni a fagen daga. Ya ce to tun daban da ko kobo ya na iya, ƙara in je in wakilce ka. Amma yawancin manyan Makka duk suna cikin rundunar. Waɗanda ba samu damar zuwa ba ko sun tura mai, sun tura wakilai. Kan ai haka an haɗa runduna ta soja mayaƙi da zai riƙe takobi mutum 1,300. Annabi da jama'a sai daga mutum 300 da wani abu. Sannan su yanzu shirin yaƙi suka yi. Su kuma Annabi da sahabbai da za su fito ba shirin yaƙi suka yi ba, sun yi shirin su je su tare 'yan kasuwa ne. Saboda haka ba shirin ɗaukan makamai da za a je a yaƙi ba ne. Sun san iri na 'yan kasuwa masu gadi shi bai wuce a ɗan samu samari guda 20 zuwa 30 ko 40 ba da 'yan takuban su suke gadi. Irin Abi Sufyan masu gadi shi duka ba su wuce mutum 40 ba. Sun zo su 310 wani abu. Ai kun ga assignment ne da za a yi emergency a kammala. To su kuma waɗannan sun san yaƙi za a je a yi, saboda haka sun shirya runduna ta gwada wa duniya. Mun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a rundunarsa doki ƙwara biyu suke da shi. Ita wannan rundunar doki 100 suke da shi, doki 100. Mutum ɗaya in yana kan doki yana iya faɗa da mutum 10 waɗanda suke ƙasa in yana kan doki. Doki 100 suke da shi. Sahabbai na da doki biyu. Sulke, abin da ake cewa adir, abin da ake cewa sulke shine rigar ƙarfe. Wata riga ce da ƙarfe ake yin ta, wasu zabbuna zabbuna ƙarafa ake har haɗawa a rigar. In za ka je fagen daga sai ka saka. Amfanin ta, in an sare ka da takobi, rigar za ta tare takobin, takobin ba zai iya hudawa ba, ba zai iya fasa ta har ya isa jikinka ba. Idan an soke ka da mashi, za ta tare mashin, ba zai maka illa ba. In ma ya isa jikinka, abin da zai dan isa bai taka kara ya karya ba. Sabanin in tsokan naman jikinka kawai jikin riga aka huda da za a burma a wuce. To irin wannan riga ta yaƙi wanda sahabbai ba su da ita, dan ba yaƙi za su je ba, suna da guda 600. Banda Allah ba wanda ya san adadin raƙuman da suka ɗiba. Babban kwamandan rundunarsu shine Abu Jahil, fir'auna hazihi al'umma, fir'aunan wannan al'umma kenan. Nan take suka ɗebo runduna, sun fita da niyya in sun je sun gama da sahabbai su wuce Madina su yi ƙurin kus a share musulunci daga doron ƙasa, sai dai bayan shekara 1000 a karanta a tarihi an taɓa yin wani addini musulunci. Su kuma suka fito suka kama hanya, suka tinkari ta wajen area Badar. Wannan runduna ta su Abu Sufyan sai da ta iso wani wuri da ake cewa Juhfa. Sai ga ɗan aikan Abu Sufyan na biyu mai kawo wasiƙa cewa iri ya tsira. To a Juhfa ya riski wannan rundunar, yana zuwa miƙa musu wasiƙa. Menene a cikin wasiƙa? Dukiyarku da za ku je ku ceta, to Allah ya tsallakar da ita, yanzu babu buƙatar sai kun je an yaƙi. Me za ku yi? Ku juya ku koma. To yanzu sai aka fara shawara a juya. Abu Jahil ya ce ba za a juya ba, kuma shine babban komanda. Ya ce ai tun da muka fito mun fito kenan, Ashe ko ya fito kenan. Aka ce a juya, ya ce kalla la narji hatta narida badaran fa nuqimu biha thalathan wa nanhar al-jazur wa ta'zifu lana al-qiyan wa tasma'u bina al-arab wa bimasirina wa jam'ina fala yazaluna yahabunana abada dahr. Kaji wata magana cike da girman kai. Yace maganar mu koma bata taso ba sai mun isa Badar, can za mu je mu aje zango. Idan muka aje zango, ya ce mu soke raƙuma mu gasa mu ci gasasshen naman raƙumi. Yace mu kwankwaɗi giya wa nashrabul khumur, giya mu yi gwanjanta mu mata bonanza aure, kowa ya kwankwada sai ya sha yayi tatil. Yace wa ta'zifu lana alqiyan, ƴan mata su cashe a gaban mu. Yace wa tasma'u bin al-arab, duniyar larabawa gaba ɗaya ta ji labarin mu, wa bi masirina, da irin wannan fita da muka yi, wa bi jam'ina, da irin wannan taro runduna da muka tara. Yace da fala ya zalu da yahabuna na abadan tahar, ba ma Muhammadu da sahabbai ba, mutanen da ba su da masu rauni, duniyar larabawa ma ba za ta guje ba, tana shakka mu, tana jin tsoron mu, tana ganin kwarjinin mu har abada. Yace abin da za mu yi kenan. Kai Allah ya iya siffanta su. Yace wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Allah ya ce wala takunu, kar ku zama kallazina kharaju min diyarihim, kama waɗanda suka fito daga gidajen su badara, da girman kai da jiji da kai, suna jin su ne manyan Makka. In sun karya ko mai suka karya ya karyu ko ba akan gaba ba, ba yadda aka iya. Shine badara wa ri'a'an nasi, da kuma riya domin nuna wa duniya matsayinsu. Allah ya ce abin da ba sani ba shine wallahu bima ya'maluna muhit. Sannan wai su duna an sabilillah, suna tare hanyar Allah, suna tare musulunci, suna yakar addinin musulunci. Allah ya ce wallahu bima ya'maluna muhit. Abinda ba sani ba, Allah yana kewaye da iliminsa da abin da suke aikatawa. Kewaye Allah yake da shi da abin da suke aikata. Duk su yi su gama su ga yadda Allah zai yi maganin su. Shi yasa duk lokacin da kaga kafirai suna alfahari, suna jiji da kai, to an kusa a yi musu kurmus. Abin da ya sami 'yan Labour Party, ko ba haka ran Najeriya suka yi ba, karaju baɗaran wari a annasi. Duk cocin da ka je, sai mun nuna wa Hausawa musulmi, sai mun nuna musu matsayinsu, sai sun gane muke da Najeriya. Allah ya kai ranar zaɓe, akwai wani tikakken arne, wani baki kirin yana nan, yana da Allah ka kara masa baki. Ba ku ce amin ba. Allah ka kara mar baki. Wani arne yana da baki, baki musulunci, cewa yake in an isa a ci zaɓen mu gani, a ce zaɓen mu gani, ba dai an ce musulunci ba, in an isa a ci zaɓen. In ba a san musuwaye ba, za a san musuwaye wannan karan, za a ga abin da za mu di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 . Baɗaran wani a'an nasi waya su duna an sabilillah. Wala tun lokacin muka san ƙarya suke. Wallahu bima ya'maluna muhit. An yi kulle kulle a coci a nan Najeriya, ƙarya nake. An koma an daina karantar da addini a coci banda kuɗu ba siyasa, ƙarya nake. An yi mitin har da su mai kalmasasshiyar hula, wani tsohon criminal, ƙarya nake. Duk da su aka haɗa kai, duk wani maƙiyin Allah, maƙiyin manzo, cewa sai an ga ƙarshen musulmai.
Council of Church ta Ingila, Council of Church ta Faransa, duk sai da aka gayyato su. Wasu sun kawo kuɗi, wasu sun kawo dabara, wasu sun kawo hikima, wasu sun kawo munafurci, ba tsiyar da ba su haɗa ba. Duk aka gama tattarawa, muka ce Allah ya kai mu ranar zaɓe. Duk an gama tattarawa, sai ga musulmai sun kasa ƙuri'u su kashi uku. Kashi nawa? Kashi uku. Kashi ɗaya suka ba Bola Ahmed Tinubu, kashi ɗaya suka ba mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, kashi ɗaya suka ba mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Madugun Kwankwasiya. Kashi nawa kenan aka raba ƙuri'ar? Kashi uku. Sai aka ɗauki kashi ɗaya kawai cikin kashi uku aka ba su 1 plus 7 die. Ba su zo na ɗaya ba, ko sun zo? Ba su zo na biyu ba, ko sun zo? Kai, Allah ya gwada musu matsayinsu, Allah ya gwada musu shine Allah.
ويمكرون ويمكر
Ya yi gangara. Shine wala takunu kallazina kharaju min diyarihim badaran wa ri'a an-nas. Yan gaji gajajjerun nan bakake da inda ka gansu. Time has come, time has come, really time has come. Amma wani time da zaka koma ƙauyen ba ka shigo Abuja ba, shine time ɗin da ya zo. Haka Qurayshawa suka fito da za su je Badar. Abu Jahil ya ce ba za a koma ba, sai an je an cashi, sai an sheƙi aya, duniya ta san me aka yi. Kawai daga nan suka sake tasowa, suka rintimo aka taho. Akwai wani dattijo ana ce masa Akhnas ibn Sharik. Akhnas ibn Sharik shi ne shugaban 'yan ƙabilar Banu Zuhura, kuma suna da yawa a cikin rundunar. Ya tara 'yan ƙabilarsa ya ce ya kamata mu zama muna da hankali, ba hauka ya fito da mu ba. Duk wanda kuka je na cewa Allah kawo yaƙi, bai san yaƙi ba. Yaƙi Allah kaɗai san masifar da ke ciki. Da dukiyarmu za a ƙwaci, yanzu larura ta taso da dole za mu je mu yaƙi. Yanzu dukiyarmu ta kuɓuta, Allah ya tsere mana da ita. To mu ce sai mun je mun yaƙi mun zubar da jini, mai muke nema? Ya ce ni dai in za ku karɓi shawara ta 'yan Banu Zuhra, daga nan ku zo mu juya mu koma Maka. Abu Jahil kuma da sauran su sauka lafiya. 'Yan ƙabilar Banu Zuhra suka ce mun gamsu. Nan take Akhnas ibn Sharik ya jagoranci 'yan ƙabilar Banu Zuhura suka juya zuwa ina? Zuwa Makka, su 300 kenan. Wannan runduna da ta taso daga Makka da mutum 1,300, yanzu ta koma mutum nawa? Ta koma mutum 1,000. Yadda aka zama kafirai rundunar su mutum 1,000 suka halarci yaƙin Badar kenan. To amma Abu Jahil yanzu ya rinjayi waɗannan, duk sun amince, eh lalle a tafi, lalle a tafi. Sai suka kamo hanya. Daga nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ga labari ya same shi. Ɗan leƙen asirai sun dawo da labarai guda biyu. Labari na farko dai, iri da aka fito a tare yayi me? Ya tsere ya sha. Da na aka tsaya da sauƙi. Labari na biyu kuma, ga rundunar su Abu Jahil ta mutanen Makka kuma sun ce ba za su koma ba sai sun zo an yaƙi. Su kuma sun tinkaro suna zuwa da shirin yaƙi, sannan sun ninka musulmai sau uku, kuma su da shirin yaƙi. To ya za a yi? Wannan labari kamin ka ankara ya shiga cikin jama'a. To wannan ya sa mutane da dama sun tsorita, saboda ba su fito da shirin yaƙi ba. Ga abu ya canja, kuma ba lokaci da za su iya komawa Madina su karo jama'a.
Ko su koma Madina su ƙaro makamai, ko su ƙaro abinci idan yaƙi yaƙi ya ƙare. Duk ba wannan chance. Ya za su yi? Shi yasa Allah ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika. Karanto mana ayar Allah ramma.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Yujadilunaka.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Allah madaukin sarki ya ce kama akhrajaka rabbuka min baitika, kamar yadda Ubangijinka ya fito da kai daga gidanka, kai da jama'arka, bil haqqi, da gaskiya, sanda aka ce ku je ku tare wancan iri. Wa inna fariqan minal mu'minina. To yanzu fa abun ya canja kala, kuma yanzu da yawa daga cikin masu imani lakarihuna, ba sa son wannan tafiya, domin tafiya ce kamar suicidal, kamar tafiya ce ta ka kashe kanka da kanka. Yujadilunaka, suna maimaita magana da kai, fil haqqi, cikin lamarin yaƙi, ba da mata bayyana, alhali ga yaƙin yanzu ya zo fa babu makawa sai an yi shi, shine ba da mata bayyana. Waɗanda suka tsorita, ka annama yusaquna ila al-mauti, kai ka ce ana kora su ne zuwa ga mutuwa kai tsaye, wa hum yanzuruna, suna kallon mutuwar. Haka wannan tafiya take. Ku je da Allah da kansa ya siffanta abu. Anan ne dan shiya zai ce to ai mun gaya muku sahabban nan duk ƙarya ne da aka ce suna da jarantaka, duk ƙarya ne, ai munafikai ne. Gashi nan ma Allah ya ce a fita a je a yi, ba sa so. Kama aka raja ka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihuna. Saboda haka to in banda kai da kiki, ku ji halin da suka samu kansu a ciki. Amma da Allah ya zo ba da labari sai ya ce wa inna fariqan minal munafiqina minwa. Ashe ayar ita ce ma ta ba da shaida a wajen Allah, Allah ya daga ba da sahabban da mu'mine ne. Kai kawo mun ayar da Allah ya ba da shaida kai mu'mini ne, munafikin Allah. Akwai ayar wa inna fariqan minal mu'minina ɗin nan. A wannan tawaga su wane ne aure? Khumaini yana ciki? Dabarisi? Kulaini? Wali na wulbaro? Allah ka gafarta mana. Nan take Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya kira mitin na gaugawa. Dama Allah ya faɗa mana manzan Allah duk abin da za su yi masu imani me suke yi? Shawara. Wallazina sabaru tiga a wajen rabbihim.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة.
Kawo mana mu'amruhum shura bainahum. Lalubo ta kai browsing.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Wato taro ne duka na adaramomi gangaren gangaren. Ita wancan wallazina sabaru tiga a wajen rabbihim tana cikin suratul ra'd ne. Ita wannan wallazina stajabu li rabbihim ita ko tana cikin suratul shura. Da aka tashi bashi sai aka bashi farkon ta cikin suratul ra'd, kuma aka ce ƙarshen ta suratul shura ake so ya kawo. Saboda haka dole kan ya tsaya browsing. Alaramomi ko suka ji layin yayi kyau fa suka ce tafi kawai kai bulldozing ba matsala. Shi kuma alarama ya ce a'a ba haka ayat take ba, akwai matsala. To shi da suka yi taron dangi suka gano farkon ayar. Shi da farkon ayar wallazina stajabu. Allah mun gode maka da ka ba mu hadata alqur'ani a cikin mu. Tunda na bashi farkon ayar na san ba haka ayar take ba. Tunda na bashi ita na ji a baki na ba daɗi.
To amma tun da alarammomi da za a yi browsing a tare dangi a nemo ta. Wallazina stajabu li rabbihim, sai aka ce me? Wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wace kuma wallazina sabaru ibtiga wajhi rabbihim, ita ma wa aqamu salata, amma ita sai aka ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad dar. Ita kuma yadda wace ayar take kenan. Allah ya ce waɗanda suka ansa kiran ubangijinsu, sannan suka tsaye da sallah, sannan in lamari ya taso muhimmi sukan haɗu su yi shawara tsakaninsu, sannan dangane da abin da muka azarta su suna ciyarwa. Haka Allah ya siffanta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A surata Ali Imran Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Na'am.
فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Yayi.
فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Saboda rahama daga wajen Ubangijinka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ka zama mai saukin hali a tsakanin sahabbanka. Manzon Allah ya fi kowa saukin hali a cikin sahabbai saboda rahamar Ubangiji. Allah ya ce walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka zama mai saurin fushi mai kakkausan hali, Allah ya ce lam faddu min hawlik, da duk sahabban nan sun watse sun baka ya rasul, sun barka ya rasulullah. Idan za a iya watsewa a bar manzon Allah, da a kaddara zai zama mai saurin fushi mai kakkausan hali, to babu mutumin da in ya zama mai saurin fushi mai kakkausan hali ba za a watse a bar shi ba. Shi yasa jagorori na addini dole ku sassauto da kanku, ku ƙara haƙuri wajen kyautata ku da mu'amalarku da al'umma a matsayinku na jagororin addini. Kar ku ce wanda ya gane shi ya je, wanda bai gane ba oho, to baka zo shirye da jama'a ba. Idan ka zo shirye da jama'a me kake so? Kowa ya kare ɗinsa on board, wanda yake da rabo. Sai dai wanda bai da rabo ne shine zai dirgo. Ina fata fahimci wannan. Saboda haka sai kun zama masu hali mai kyau, masu mu'amala mai kyau, ba masu saurin fushi ba. Annabi ma da ya zama mai saurin fushi da kaushin hali za a watsi ya bashi. Balle mu da ba annabawa ba, ba ma sahabbai ba, ba ma tabi'u tabi'ai ba, ba ma tabi'u tabi'ina ba. Mu ko karnin su Shehu Dan Fodiyo ma ba mu zo ba. Mu karnin su Obasanjo da su mai kalmasasshiyar hula da su mai yan malfa da su dan gajeren nan da ya sha kasa, mu kuma a wannan karnin muka zo. Mu muka fi cancanta. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa'afu anhu. Duk sanda kake huda da sahabbai za su yi kuskure, kai musu afuwa, ka yafe musu. Bayan ka yafe musu laifin da suka yi maka nan, kai dan gata ne a wajen Allah, Allah har yayi fushi shi ma da fushin da kai. To wastaghfir lahum, ka roka musu Allah ma ya yafe musu. Annabi dan gatan Allah. Bayan ya ce ya yafe kuma ya kare maka addu'a Allah ya yafe maka, domin Allah yana fushi da kai har yanzu. Sai Allah ya ce wa shawurhum fil amri. Lamari na yaƙi, lamari na jagoranci da shugabanci, ka tara su kai shawara da su. Duk da kai nake wahayi, amma ka nemi shawararsu. Wannan yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira military council meeting. Duk wani commander da ke cikin rundunar manzon Allah ya sa an gayyato shi, aka zo aka zauna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya baje musu matsalar, ya karanta musu yadda take da ita, su samu at-tasawwur al-kamil, cikakkiyar fahimtar yadda ne yake. Lamari fa ya canja, iri ya tsira, kuma yanzu ga wata runduna nan za ta zo ta yaƙi da mu, ga irin shirin da rundunar ta yi, mu ko babu abin da muke da shiri sai iya ɗan abin da muke da shi. Idan mun ce za mu gudu, mun ba su dama su bi mu har Makka, su yanka matanmu, su yanka 'ya'yanmu, su share musulunci, su bi mu har Madina, su bi mu har Madina, su yanka matanmu, su yanka 'ya'yanmu, su share musulunci. Daga nan musulunci ba wanda ya san yaushe zai ƙara yin kwarjini, har wani ma ya saurare mai ce zai musulunci. Idan mun ce za mu tsaya mu kara kuma, ga ƙarfinsu ga ƙarfinmu. Menene shawara? Yanzu an zauna a military council na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tattaunawa. In Allah ya kai mu gobe za mu je ya aka yi a wajen wannan tattaunawa.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai wani bawan Allah da ya musulunta, an bashi kalmar shahada. Ya riga ya kalmar shahada, mun ce a zo da shi gaban ku domin ku gan shi. Menene sunan shi da kamin ya musulunta?
Ishaya.
Sunan shi Ishaya kamin ya musulunta. Yanzu bayan ya musulunta, ya sunan shi?
Yanzu kuma Ishaq.
Yanzu sunan shi Ishaq. Daga Ishaya ya koma me? Ishaq. To muna addu'a Allah ya sa muhimmancin sa albarka. Akwai wata muhimmiyar sanarwa daga Alhaji Faruk Ba Musa. Alhaji Faruk Ba Musa daga Gombe, amma yana Lagos a halin yanzu. Idan Allah ya kai mu gobe zan ba da sanarwar, ba yanzu zan faɗe ta ba saboda lokaci ya tafi. Ina so sanarwar ta shiga cikin kaset. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.